Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel namu. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa guda biyu ko kuma in ce abubuwa guda uku a cikin wannan channel namu, yau ma mun ƙara kawo muku abin da ya shafi technology. Mun ce muku in ba ku manta mun ce za mu ringa kawo muku kwanan insha Allah abubuwan technology, saboda abubuwan technology ya ɗan yi karanci yanzu a kwana biyun nan. To shine yau muka ƙara kawo muku wani abu nan na technology wanda zai amfani mu baki ɗayan mu. Mutane da yawa idan wani abu kana so ka yi amfani da shi a cikin wayarka, ko kuma ka ce a cikin ba a da waya Android sai dai da computer, ko kuma in ce za ka yi amfani da za ka saita wani abu matsalan sai da computer, ko kuma in za ka yi saita wani abu. Kaga mutane da yawa yanzu wani za ka kalla wayan nan yana dan bashi wahala, amma idan ya maida ita kamar computer zai ji daɗin ta sosai da sosai. To yau mun ƙara kawo muku wani abu ne da za ka juya wayar ka ta koma kamar computer kamar yadda kuke gani. Za ka maida ta exactly yadda ka san computer, kuma har ka ringa amfani da shi yadda ka san computer exactly. To kafin mu je kan wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel, kar ka manta da ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu. Mun gode. Dan uwa, kar ka manta da ka danna alamar sharing da like akan wannan bidiyo tamu domin kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu idan kai sharing zuwa social media gaba ɗaya, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu dai. To kar ka manta da kuma ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, domin like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ƙara sake muku sabbin bidiyo namu akan lokaci. Kamar yadda na faɗa mana, abin da nake so mana bayani akai abin da ya shafe a technology ne. To wannan abin da nake so in faɗa mana ba da data za ka yi amfani da shi ba, ko kuma in ce ba tare da ka yi wani abu ko kuma ka sha wahala da data za ka yi amfani da shi a cikin wayarka, kuma ba sai ka biya kuɗi a cikin wannan abun da nake so nuna mana yanzu ba. To wannan application ɗin, ko kuma in ce wannan, zan iya cewa wannan application ɗin nan dai wannan ya ƙayatuwa, kana kallon shi directly komai za ka yi shi ne da kasan za ka mai da wayar kama computer ce kawai directly, ba za ma ka ce waya ba ce a hannunka. Idan ka kalle ta, idan kana amfani da shi totally za ka zata computer ce kawai kake amfani da shi, ko kuma ce laptop kake amfani da shi direct a cikin wayarka, kuma baka san sai ka iya manta ma da waya Android kake amfani da shi. To wannan abin da sai na nuna muku kun kalla za ku ga abin nan ya ƙayatuwa sosai da sosai, kuma an kashe mai kuɗi sosai da sosai a cikin wannan abin. Yanzu da directly bari mu je cikin wannan Play Store namu domin mu sauko da wannan application din a cikin wayar mu kuma har mu fara amfani da shi. Wannan application din karkasta zai ci wata MB da yawa, ko kuma in ce zai yi wani wannan naka MB din kaɗan ne kawai, ba zai wuce 7 MB ko kuma in ce ba zai wuce 7.5 MB ba, haka nake tunani. Haka ne ma na sauke shi a cikin wayata. To directly idan kana so ka amfani da shi, ni ma yanzu haka idan na tashi amfani da wani abu irin abin da ya shafi social media ko kuma wani abu da zan yi, to sai in mai da shi wayana kamar computer nan idan ga amfani da shi ba tare da ma samu matsala a kai ba. To directly bari mu je Play Store namu domin bana so in cika mu da surutu akan wannan bidiyo tamu. Kawai a yi bidiyon gajere zai fi muku daɗi domin kowa ya amfani da shi, kuma har kowa ba zai gaji da wannan bidiyo tamu ba. To directly bari mu shiga Play Store namu. Kowa na san yana da Play Store a cikin wayar shi, ba sai na faɗa mana ka sauke Play Store a cikin wayar ka ba, kowa yana zuwa da wayar shi da Play Store a ciki. To idan ka shiga cikin Play Store directly sai ka danna wajen alama da aka nuna maka search ɗin nan. Idan mun danna alama ta search ɗin nan directly, sai mu bayan mun danna alama ta search directly sai mu danna haka kamar da kuke gani, sai mu rubuta Windows 11. Bayan mun rubuta Windows 11 sai mu danna alama ta search. Idan ka kasa sawa kai searching, idan yana fitar ma zai fitar ma da window 11 kala kala, ko kuma in ce Windows kala kala na application na computer. Dace zaka rasa wanne zaka sauke a ciki. To dace za mu ajiye maka link na shi a cikin description na wannan bidiyo tamu, domin dace kana kallanta dace zaka sauke shi a cikin wayar ka, zaka same ta har ka sauke ta kuma ka fara amfani da shi. To a nan gurin idan kun lura zaka kalla a launcher ne na na computer kala kala, gashi nan a nan gurin zaka kalle su da yawa ba adadi. Idan kana ta scrolling down zaka ta kallon su ne ba za su kare ba. To directly mu ma a nan ne za mu nemo namu wanda nake so mana bayani akai, ko kuma ce wanda nake so ku kalla kuma kowa ya amfana da shi wanda ce. To directly za mu yi baya kamar da kuke gani directly haka. Yanzu directly bari mu nemo namu kamar yadda na faɗa mana haka, sai mu ƙara komawa mu nemo namu wanda nake so mana bayani akai kenan. To directly, sorry, sai mu yi ƙasa sai mu yi sama kamar yadda kuke gani. A nan da za mu nemo namu wanda muke so mu yi amfani da shi. Gashi nan idan za mu aje muku kamar yadda na faɗa muku, zan aje muku link nashi a description na wannan bidiyo ta mu, kowa ya amfani da shi. To directly gashi nan wannan da kuke gani, wannan shine wanda muke so mu yi amfani da shi. Already ni na riga na yi downloading nashi, ba zai wuce 7 MB ba ko kuma 7.5 MB haka nake tunani. Directly zaka sauke shi a cikin wayarka. Directly idan ka gama sauke kai installing nashi a cikin wayarka, sai ka danna alama to open. Kamar da mu yanzu mun riga mun yi downloading nashi, sai mu danna alama to open. Directly muna danna alama to open zai kawo fuskar kamar yadda kuke gani haka. Directly kana shiga application din zai juya wayarka ta koma kamar computer, ba a tsaye ba, a kwance zai nuna maka kamar yadda computer take. To directly tsaya mu gama jiran ta ta gama buɗewa wannan Application ɗin domin mu kalla yadda za a yi amfani da shi directly. Wani application ɗin ba tare da sai ka yi wani setting ko kuma ka shiga ka yi gyare-gyare a cikin wayarka ba, to directly kawai za ka fara amfani da shi ne. To kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗin kuna kallo, kai ma ka san ta ƙayatu wannan application ɗin sosai. Idan dai ka saba amfani da laptop, directly za ka kalla wannan application ɗin ya fita yadda ka san laptop, haka wannan application ɗin yake. To directly idan ka lura a nan gurin, ga waje kala-kala ya nuna mana na bayani, gashi nan. Idan dai ka kalli wannan, ni dai gaskiya wannan application din ya burge ni da na kalle ta. Wannan application din matuƙa sosai da sosai ta burge ni sosai ba fiye da nake tunani, ko in ce fiye da yadda kuke tunani. To directly idan ka ga wajen charging naka, idan kana so ka duba percentage da ka san na computer, za ka yi clicking haka. Bayan ka yi clicking na haka, za ka kalla directly ya fitar ma da wajen charging ka, gashi nan wajen cajin ka, gashi nan. Idan dai ka saba amfani da kwamfuta, directly kana kallo za ka kalli wannan abin ya burge ka sosai da sosai. Za ka kalla ga wajen rage volume, ga wajen rage haske, duk a wayar ka duk za ka iya yin komai da komai a ciki. To directly idan kuma kana so ka danna wannan alama, to directly zai fitar da kai kamar yadda kowa in dai ka shiga cikin wannan, in dai kana amfani da kwamfuta, directly kana kallo za ka san wannan gaskiya application ɗin ta ƙayatu sosai da sosai. To directly sai mu danna wannan alama wanda yake nuna mana, za ka kalla fuska nuna mana kamar yadda kuke gani haka. To wannan kayan aiki ne na kwamfuta kamar yadda ko na laptop wanda kowa yake amfani da shi. Wannan gashi nan har wajen write board. Directly idan ka shiga write board nan, za ka kalla directly wajen yadda za ka yi rubutu mai kyau, ka tsara rubutunka yadda kake so. Kamar yanzu misali zan mana example yanzu, gashi nan idan ina so in yi rubutu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Gashi nan idan kana so ka yi rubutu mai kyau, gashi nan yadda za ka yi rubutu ba tare da ka sha wata wahala ba. To haka za ka iya rubutu ba tare da ka sha wata wahala ba. Mu kawai yanzu mun kwatanta mana muke ne. Yanzu haka za ka iya rubutun ka mai kyau, ko kuma duk abin da kake so ka rubuta shi mai kyau za ka iya yi a cikin wannan waje. Za ka yi mai kyau komai ba tare da ka sha wahala ba. Ga cleaner wanda za ka yi, za ka goge duk abin da kake so ka goge, gashi nan kamar da kuke tunani. Gashi nan mu ma muna goge shi yanzu haka. Idan kuma kana so ka danna gaba ɗaya, in gaba ɗaya kake so ka goge, gashi nan sai ka danna wannan alama ta kwando da yake nuna mana shi a nan gurin. To directly idan mun gama kallon wannan, directly sai mu ƙara koma gefen nan. To directly za mu kalla nan wajen searching ne. Idan kana so kai searching na wani abu, wani abin da ya shige ma duhu ba gane shi ba, to directly kana danna za ka yi searching nashi, directly zai fitar ma da shi. To directly sai mu danna wannan alama ta searching ɗin nan. To directly muna danna alama ta searching ɗin nan, gashi nan abu gashi nan ya tsaru yadda ka san kwamfuta idan kana amfani da shi. Gashi nan yadda zaka tsara komai, zaka saita ko kuma zaka saita cikin application din. Gashi nan komai zaka saita, ga su yadda zaka sa pin naka, ga komai da komai bai. Idan ka kalla wannan abin ya ƙayatuwa sosai, zaka yi amfani da shi ba tare da ka sha wata wahala ba, kuma har zaka yi komai da komai naka idan ka san kwamfuta zaka tsara shi, zaka isa security a fuskar nan ka ringa amfani da shi. Mutum in ya ɗau wayanka, kaga wanda baya amfani da kwamfuta da kaga ka ɗauko hanyar da mutum ba zai iya amfani da wayar nan ba da har sai ya tambaye ka. To da haka shine zaka ringa samu kana sai zaka sassaita abubuwan ka a nan gurin ta wajen setting ɗin nan kenan. Zaka lura ka karanta komai da komai. Idan kana so ka danna a mode kamar da shi baki, gashi nan kala kala, gashi nan wannan zaka mai da shi, gashi nan su display, gashi nan komai da komai. Idan kana so ka canza shi da zata, idan ka danna alama ta file ɗin nan, kana danna alama ta file ɗin nan ma za ka tabbatarwa da wannan application ɗin ta ƙayatu iya ƙayatuwa. Za ka kalla komai naka a nan wajen, za ka iya saita su desktop, gashi nan su download, komai naka na kwamfuta. Idan ka san kwamfuta haka cikin wannan abin yake, ko kuma ce ka san laptop haka za ka kalla komai da komai. Kawai idan ba keyboard ne shi yasa za ka ce ba kwamfuta ba ne, amma in kayan cikin ta ne haka yadda ka san kwamfuta haka take. Komai da komai gashi nan yana tafiya normal, baya season, baya komai, baya irin makalewa ko kuma ya tsaya ya fitar da kanshi ko kuma ya wani wannan, ba shi da matsala ko kaɗan wannan application ɗin. Haka za ka ringa amfani da shi ka kalla komai da komai idan kana so ka kalla kamar yadda na faɗa muku yanzu. To za ce kuma idan kana so sai ka yi danna wannan alama ta gefen shi. Bayan ka danna alama ta gefen shi, already ba mu da data, data mu a kashe ne. Idan kana so ka yi amfani da shi sai ka danna alama ta search, za ka yi search duk abin da kake so. YouTube za ka iya shiga kai kalle kallon ka a ciki ba tare da ka sha wata wahala ba. Sai mu ƙara koma na gefen shi. Bayan mun koma da gefen shi, directly za ka kalla home naka, gashi nan su wannan naka, su WhatsApp gashi nan. Idan kana so ka sauke su a cikin wayarka, komai da komai. Already mu yanzu data mu ta dan samu matsala ne, layin mu ne yanzu ya dan ɗauke na data. Bari mu dan ji shi zuwa anjima kaɗan ko zai buɗe mana yanzu. Sorry, layin gaba ɗaya gashi nan ba network ne gaba ɗaya, sun kulle shi, sun yi emergency, suna dan aiki a ciki. To da ce duk da haka za mu dan muku bayani akai shi. Gashi nan su WhatsApp, idan kana so ka yi downloading nashi za ka yi amfani da shi, su WhatsApp gashi nan. Idan kuma game kake so ka sauke, gashi nan. Idan ka lura a nan gurin ga wajen da zaka sauke game video, idan kana so ka sauke, ga wajen da idan ka sauke za ka kalli komai naka a nan gurin. To dace haka za ka ringa samu kana wannan application din ba zai kai mu karasa muku da bayani gaba ɗaya komai da komai ba, sai ka shiga cikin wannan application din komai za ka fahimta a cikin wannan application din. To idan baka gane wani abu A ciki ba, ko kuma abin da muka yi bidiyoyi nashi a baya wanda baka gane ba, zaka iya, saboda na ajiye mana number WhatsApp namu wanda muka ajiye muku shi a description wannan bidiyo tamu. Kana shiga da har zaka number WhatsApp namu, a nan ma zaka iya shiga ka mana magana directly, mu samu faɗakar da kai wani abu wanda ya shige ma duhu. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu. Kur ka manta da ka ci gaba da bibiyan channel namu na Fasahar Network. Idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.